Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda nan suka kora su waje suka ci gaba da ba da taimakon gaggawa. Ba a ɗauki lokaci ba ta ce ga garinku nan. Wannan mutuwa ta girgiza likitocin su kansu bare iyayenta da masoyanta. Inna suma ta yi, inda Baba ke gefe riƙe da kanshi. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahu akbar. Ba abin da yake nanatawa. Bincike sosai suka ƙara yi kan gawar kafin su ba su gawar, inda aka nufi gida da ita don yi mata sutura da sada ta da gidanta na gaskiya. Zuwa lokacin Inna da Yaya Suleiman sun farfaɗo, sai dai Suleiman na nema ya koma 'yar gidan jiya, don gaba ɗaya ya ruɗe jin cewa wai ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sam likita bai so sallamar shi ba don gaba ɗaya ma baya hayyacin shi, amma hakan ya dage ba zai zauna ba. A haka suka ɗunguma zuwa unguwarsu. Hisham ne zaune a ofis ɗin likitan don jin cikakken bayanin abin da ke faruwa da ita. Sai da likitan ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ya fara magana. A gaskiya yallaɓai, sun cutar da yarinyar nan sosai. Bincike ya nuna cewa kwana 2 aka yi ana amfani da ita. Kuma abin takaici sam ba mutum ɗaya ba, ba biyu ne ba. Ba zan ce ga su nawa ba ne, amma tabbas sun fi mutum biyu. Sannan duk jikinta duka ne da shatin yatsu, alamun sun gana mata azaba sosai bayan nan. Ɗan shiru ya kafin ya ci gaba da cewa bayan nan sun yi amfani da ƙarfe a gabanta don goge duk wata shaida da za ta iya sawa a gane su ta sauƙi ta hanyar binciken likitoci. Wani yamyam Hisham ya dinga ji a jikin shi, tsigar jikin shi na tashi sosai. Idon shi ya rintse da ƙarfi yana girgiza kai da ayyana su ko waɗannan wani irin rashin imani ne a zukatansu. Nan likitan ya ci gaba da mishi bayani dalla-dalla wanda shi sam ya daina fahimtar shi, zuciyar shi ta yi nisa wajen tunanin hukuncin da zai yanke musu wanda zai yi daidai da abin da suka aikata. Hisham da wasu daga cikin yaransa da su aka yi komai na jana'izarta har aka kai ta gidanta na gaskiya kafin cikin zafin rai suka wuce ofis. Dan ya yi alƙawarin yau ba sai gobe ba sai ya binciko ko uban waye wannan Zayyan ɗin. Ai kuwa bincike suka shiga yi sosai, sallah kawai ke tada su, cikin ikon Allah cikin sauƙi suka gane ko wane ne. Saboda lambar motarsu da ɗayan yaron shi ya ɗauka, hakan ya taimaka musu ƙwarai wajen gane ko waye. Bakin shi ya cije da ƙarfi kamar zai huda leɓɓan shi, har wani rawa jikin shi ya yi. Cikin zafin zuciya ya fara magana. Ashe sai da ya koma? Ashe daga shi har uban nashi ba su ci kashedin da na yi musu ba? Ashe sam bai daddara ba, tun yaushe ya ci gaba da aikata irin haka, tun yaushe? Mace nawa ya aikata ma irin haka, mace nawa ya yaga wa mutuncinta? Iyayen yara nawa ya sanya cikin ƙuncin rayuwa? Tabbas sai ya yi nadamar haihuwar shi da aka yi, tabbas sai na ɗanɗana mishi azabar da bai taɓa sanin akwai ta ba. Tabbas daga shi har uban nashi sai sun yi da na sanin sanina a rayuwa. Sai na zame musu ƙadangaren bakin tulu, sai na hana musu rawar gaban hantsi. Duk abin da suke taƙama da shi kuwa. Gaba ɗaya yaran shi ido suka zuba mishi cike da razanin kalaman shi, sun san shi farin sani, duk abin da ya faɗa sai ya aikata. Sai dai ko me zai iya biyo baya, sannan sun san waye Alhaji Saminu Suleiman. Hatsabibi ne na bugawa a jarida, ba shi da imani ko kaɗan, sannan zai iya aikata komai a kan wannan yaron nashi. In an ce komai, suna nufin komai. Nan ya umarci yaran shi da su shiga mota za su je har gidan uban shi su kama shi. Haka kuwa aka yi, inda suka shiga motarsu ta 'yan sanda suka nufi gidan Deputy Governor. Kansu tsaye babu ko ɗar a zuciyar uban gidan nasu, yayin da su kam suke cike da zulumi. A bakin gate ɗin gidan suka tsaya inda gaba ɗaya jiniya ta cika wajen. Kasancewar 'yan sanda ne masu gadin gidan, suna ganin Hisham suka sara mishi tare da ba shi hanya. Nan suka shiga cikin harabar gidan inda Hisham ya nemi su yi mishi iso a wajen mai gidan. Mamaki ne ƙarara a kan fuskar shi jin wai 'yan sanda na neman shi a waje. Ba tare da ko ɗar ba ya ce a je a shigo da su, kasancewar dama yana falon shi na saukar baƙi. Zaune yake a kan kujera mai cin mutum biyu, ya ɗaura ƙafar shi ɗaya a kan ɗaya, hannun shi riƙe da jarida, tun daga nesa yake ƙare masa kallo da tunanin me wannan ɗan iskan ya zo yi gidan shi. Suna zuwa daga Hisham har yaran shi suka sara mishi tare da gaishe shi cikin harshen Turanci.
Wani hatsabibin murmushi ya yi don ganin akan dole Hisham ya sara mishi. Sai dai ga mamakinsa sai gani kawai ya yi Hisham ya zauna a kujerar da ke fuskantar shi ba tare da ya ba shi izinin zama ba. Inda ya ɗora ƙafar shi ɗaya akan ɗaya kamar yadda Alhaji Saminu ya yi. Tsuke fuska ya cikin yi mishi kallon tsana ya ce, me kuka zo yi a gidana? Ba tare da wata damuwa ba Hisham ya ce, mun zo tafiya da ɗanka ne don mun kama shi da laifin aikata fyaɗe wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar yarinyar. Don haka a fito mana da shi, za mu je ofis da shi akan laifin da ake tuhumarsa. A zabure ya ɗauki tebur ɗin da ke gaban shi ya ce, what? Ɗan nawa za ku kama? Ni za ku tozarta a idon duniya? Yo ya ma aka yi kuka san shi ne ya yi fyaɗen? Ko shi kaɗai ne mai yin fyaɗe a garin nan? Kun kama shi dumu-dumu a kan yarinyar ne da za ku zo min da wata maganar banza? Ƙure shi da ido Hisham ya yi yana cike gefen bakin shi. Zuciyar shi kuwa kamar za ta fito, yana jin kamar ya sa bindiga ya ɗauke kan wannan ɗan iska. Cikin danna ɓacin ran shi ya ce, yanzun dai ka fito mana da shi, za mu je mu bincike shi, in ba shi ba ne ba duk za mu sani ai. Wani banzan kallo ya jefi Hisham da shi ya ce, to ban san inda ta yake ba. Ni kaina neman shi nake, kwana 3 kenan ban sa shi a idona ba. Ka je in ka gan shi kar ka bar shi da rai, ka ji? Ya magana cike da rainin wayo. Murmushi Hisham ya har fararen haƙoran shi suka bayyana cikin jin daɗi ya ce, good idea, na gode sosai. Ni kuma insha Allahu daga nan zuwa safiya zan nemo shi a duk inda yake a faɗin garin nan. Murmushi Alhaji Saminu ya ce, to madalla, za ka iya zuwa ka hukunta shi, ni kuma na yi maka alƙawarin zan zo har ofis ɗinka da takardar ƙarin girma. Murmushi Hisham ya sake yi kafin ya sara mishi ya ce, godiya nake sa. Daga haka ya yi wa yaran shi alamar su tafi. Waɗanda tuni cikinsu ya fara ƙugi ganin fafatawar da ke wanzuwa a tsakanin ogan nasu da shugabansu kuma a tsabibin garinsu. Suna juyawa ya bi bayansu da harara ya ce, ƙaramin ƙwaro kawai. Zan yi maganin ka ne wallahi. Daga haka ya ci gaba da duba jaridar shi sam ba damuwa a ran shi don yana ganin ya fi ƙarfin wani ɗan sandan banza ya ce zai hukunta ɗan shi a kan ƙaramin abu. Ya ja tsaki. Sai dare sosai ya kama hanyar gida, zuwa lokacin ko gani baya yi sosai saboda tarin abubuwan da ke cikin kansa. Ga matsananciyar yunwa da yake ji wanda tun safe ba abin da ya ci. Ga tashin hankalin da yake ciki, gaba ɗaya ya kasa daina ganin fuskar yarinyar nan a lokacin da take yi mishi magana. Wani zazzafan tausayinta da na iyayenta ne ke ɗawainiya da shi. Wannan ya sa gaba ɗaya ya hana kanshi sukuni yau, gaba ɗaya bai zauna ba. Don ko bayan barin su gidan Alhaji Saminu, ofis ya koma sai da ya yi wasu bincike sosai kafin ya bar ofis ɗin. Ya nufo gida cike da tarin gajiya ta gaɓɓai da ta zuciya. Bayan ya yi fakin ne ya fito jiki a sanyaye ya nufi sashin Mamma don ya sani ko ƙarfe nawa zai kai ba za ta yi bacci ba har sai ta ga dawowar shi tukunna. Assalamu alaikum. Ya sallama a bakin ƙofar falon. Kafin ya yaye labulen ya shiga ciki, zaune take a kan sallaya tana karatun Alƙur'ani mai girma. Shigowar shi ta sa ta rufe littafin bayan ta kai aya don dama bacci take ji sosai. Amma ba ta son ta kwanta ba ta ga shigowar yaron nata ba. Shi sa ta buɗe Alƙur'ani tana karantawa har inda take ya ƙaraso. Inda ya zauna a hankali kusa da ita, kanshi ya ɗaura a kan kafaɗarta cikin muryar nan tashi mai ɓoye halin da yake ciki ya ce, barka da dare Mamma. Fatan na same ku lafiya. Nisawa ta ce, yauwa Shalele. Amma lafiya kake kuwa duk na ga ka zama wani iri? Ga shi yau ka jima sosai baka dawo ba har matarka ta gaji da jiranka a nan. Ta koma sashinta. Kai da kake da mace mai juna biyu shine kake irin wannan daɗewar a waje? Langaɓe kanshi ya ƙara yi a kafaɗarta ya ce, Mamma yau aiki ne ya yi min yawa. Shi ya sa sannan ai yanayin aikina kenan, ko kwana ta kama ni a wajen aiki dole zan yi tunda kina nan ai na san ba wata matsala Mamma. To shi kenan, tashi ka tafi. Ni bacci nake ji, dama kai nake jiran shigowarka yanzu kuwa ka ga sai da safe. Ta faɗa tana miƙewa don shigewarta ɗakinta. Tashi ya shi ma ya fito daga sashin ya nufi nasu. Ita ma zaune a falo ya same ta tana zaune a ƙasa ta miƙar da ƙafafunta wanda suka yi mata sintim yau saboda rashin mammatsa mata su da yau bai samu yi ba. Ga ɗan cikinta ya tasa sosai ya bayyana ya yi mata ɗas gwanin sha'awa. Wainar fulawa ce a gabanta wadda aka yi da manja da yaji a gefe, ta yi kyau har ta gaji. A hankali take ɗaukar wainar tana dangwalar yajin tana ci. Tana jin wata irin nutsuwa a zuciyarta don kwanakin nan wainar kawai take iya ci. Shi yasa kullum sai Mamma ta yi mata mai yawa ta ajiye mata.
Da sauri ya ƙaraso inda take yana cewa, "Oh maman biyu, afuwan, yau na yi laifi ko?" Ya magana yana ƙarasawa inda take zaune. Zama ya shi ma ya janyo ƙafafunta ya ɗora saman jikin shi yana ɗan mammatsa mata su a hankali. Ta lumshe idanunta tana jin daɗin matsar sosai, duk wanda zai matsa mata ƙafafun nan ba ta jin daidai kamar nashi. A hankali ta buɗe idanunta a kan shi ta ce, "Sannu da zuwa Habibi, amma yau ka jima sosai. Ka sa sai kewarka nake yi." Ki yi haƙuri maman biyu. Yau aiki ne sosai ya riƙe ni a ofis a kan wani case mai rikitarwa. Turo bakinta ta yi kamar wata yarinya cikin shagwaɓa ta ce, "Wai ba za ka daina ce min maman biyu ba ko? Gaskiya ni ka bari, kar ka sa bakinka ya kama ni ko ɗaya ya aka ƙare bare biyu." Murmushi ya ce, "Allah ya amshi bakin nawa, da na fi kowa murna da farin ciki. Yanzu dai mu je na yi miki wanka mu zo mu kwanta, gobe ina da abubuwan da zan yi da yawa. Don ya zama dole na kawo ƙarshen wannan case ɗin a goben nan." Da kanshi ya ɗauke ta ya nufi bedroom ɗinsu da ita, nan ya taya ta ta yi wanka shi ma ya yi. Kamun su kwanta bayan ya yi sallah raka'a biyu tare da neman sa'a da kariyar Allah a kan maƙiyan shi. Washegari tun da sassafe ya fice a gidan, lokacin ma ko tashi Laurat ba ta yi ba tun da ta yi sallah ta koma bacci. Shi kam bai yarda baccin ya sace shi ba, ya dai kwanta tare da ita. Yana ganin ta yi bacci ya zare jikin shi ya faɗa wanka, a gurguje ya shirya ya shiga ɓangaren Mamma. A can ya karya sannan ya yi mata sallama tare da cewa ta taya shi da addu'a. Da addu'ar kuwa ta bi shi har ya tafi cike da alƙawarurruka. Cike da ƙwarin gwiwar abin da zuciyar shi ta yanke mishi a kan ‘yan iskan nan. Yana zuwa ofis ɗinsu suka ɗora bincikensu a inda suka tsaya. Ba su ɗauki wani lokaci ba suka shirya suka shiga motar, daga shi sai Jafar da Asma sai wasu amintattun yaran shi. Ba wanda ya san inda suka nufa. Tafiyar minti 35 ce ta sada su da gidan da su Zayyan ke ciki, wanda dama tun jiya suka yi bincike sosai a wajen. Tunda suka kusanto gidan suke jin kiɗe-kiɗe na tashi sosai kamar za su tayar da unguwar. Don ma wajen ba waje ne mai gidaje ba, sai abin da ba a rasa ba. Ba su yi wani mamaki ba don daman sun san yau fati suke yi a gidan. Motoci ne wajen biyar a wajen gidan. Nan suka samu waje suka yi fakin kafin su tunkari gidan kansu tsaye. Bindiga Hisham da Jafar da Asma suka fitar, inda Abdul ya tsaya a bakin gate ɗin da tashi bindigar da sauran yaran. Da yake fatin yasu-yasu ne gaba ɗaya, ba su fi su 10 ba. Suna murnar zagayowar haihuwar Zayyan ne sai casu suke yi da ‘yan matansu. Inda ‘yan matan dukkaninsu yaran Hausawa ne, amma abin takaici kowacce cikin shiga ta nuna tsiraici, komai na halittarsa a fili. Wasu na rawa, wasu na zaune a kan cinyar mazan suna ɗan taɓe-taɓe. Allah ya shirya. Ba zato ba tsammani suka ga shigowar su Hisham cikin tangamemen falon. Gaba ɗayansu ba ƙaramar razana suka yi ba. Ganin wannan zuwan bazatan. Musamman Zayyan da abokan shi waɗanda lokaci ɗaya jikinsu ya fara rawa. Tuna irin mahaukacin dukan da suka sha a hannun wannan zakin. Kallon kallo aka shiga yi tsakaninsu da yaran, inda ‘yan matan tuni suka daburce suna neman wajen ɓuya. Sai dai yanayin fuskar Hisham da yaransa da ke ɗaure tamau ba alamar sassauci ya sa sam sun kasa ko motsi bare su ɗaga ƙafarsu bayan su ɗaga ƙafar su ɓuya kamar yadda suka so. Cikin kakkausar murya Hisham ya nuna su da bindiga ya ce, "Duk ku wuce mu je, kuma wallahi duk shegen da ya wani dogon motsi a cikin ku sai na tarwatsa kanshi da bindigar nan, in ya so in ga uban da ya tsaya muku." Jikinsu ne ya fara rawa sosai don ko kallo ɗaya suka yi mishi suka tabbatar da gaskiyar abin da yake faɗa. Zayyan kuwa wani irin tsoron Hisham ne ya dirar mishi lokaci ɗaya, wanda bai taɓa jin irin shi ba, zuciyar shi sai fat-fat take yi, sai yanzu ya fara da na sanin taro faɗan da ba zai iya ba, ya tabbatar idan ya shiga hannun wannan gayen ba zai raga mishi ba, ƙila sai ya karya kowace gaɓa ta jikin shi. Babu shiri duk suka fara fita hannayensu saman kansu inda suke kallon Zayyan irin kallon kana gani fa kai wani abu a kai. Dan sun saba duk ɗan sandan da ya nemi shiga rayuwarsu to Zayyan zai sa a koya mishi hankali. Amma a yau sun ga shi ma ya shiga tashin hankalin da ba su taɓa gani a tare da shi ba. Babu yadda suka iya haka suka tasa ƙeyarsu har inda suka yi fakin motocinsu, wanda sam ba motocin aikinsu ba ne irin motocin police, a'a. Motoci ne na gida, nan suka tuttura su motocin har mai gadi ba su bari ba. Nan suka shiga keta gudu da su kamar ba gobe. Sun yi tafiya mai nisa da aƙalla sun shafe 40 minutes suna tafiya kafin suka kai wurin kangon gida wanda ba a gama ginin shi ba. Gidan ƙaton gaske ne, sannan Bene ne wajen hawa shida, nan suka kutsa suka shiga gidan bayan ɗaya daga cikinsu ya fito ya buɗe musu gate ɗin. Wani masifaffen tsoro ne ya ƙara kama su ganin inda aka kawo su a maimakon ofishin 'yan sanda. Me hakan? Me hakan ke nufi? Kuma me za su yi musu a nan? Waɗannan tambayoyi ne suke yi wa zukatansu cike da razani. Fito da su aka yi, aka nufi ainihin cikin gidan da su gadan-gadan. Hisham ne gaba yana tafiya cikin wani irin yanayi na ɓacin rai da zafin zuciya. Gaba ɗaya kamannin yarinyar ke dawo mishi da maganganunta, inda lokaci ɗaya maganganun likitan suka ci gaba da kai kawo a kunnensa. Bayan nan sun yi amfani da ƙarfe a gabanta don goge duk wata shaida da mu likitoci ba za mu iya gani ba. Ya ji maganar kamar yanzu yake faɗa masa. Idon shi ya runtse da sauri, a hakan suka ƙarasa ainihin cikin gidan. A hawa na huɗu suka tsaya suka buɗe wani ɗakin suka sanya su gaba ɗaya. Suka sanya gaba ɗaya matan wanda suke su biyar cir suka ƙulle su, sannan suka ci gaba da taka matattakalar suna zuwa hawa na biyar. Suka buɗe ƙofar suka sanya mai gadi da mutum biyu waɗanda abokan Zayyan ne, amma su ba da su aka yi mata fyaɗen ba. Nan su ma suka kulle su sannan suka nufi hawa na shida, a nan suka sanya Zayyan da abokan shi biyu waɗanda da su aka yi komai. Ɗaya daga cikinsu har ya fara sakin fitsari tsabar firgitar da ya yi. Ganin wani sabon salon kama masu laifi a maimakon ofishin 'yan sanda shi ne aka kawo su nan. Zayyan da ɗayan ma banda ɓari ba abin da jikinsu ke yi, tsabar tsoro ya sa ko magana sun kasa yi. A haka aka kawo wa Hisham kujera, inda ya zauna yana fuskantar su da nazartar su fuska a haɗe kamar bai taɓa sanin meye dariya ba, ya ce, "Ku nawa kuka afka mata? Kuma wane ne a cikinku ya sanya mata ƙarfe a gabanta?" Gaba ɗaya ido suka zaro cike da wani sabon tashin hankali. A rikice Zayyan ya fara yi masa gargaɗi da idanun shi akan kar su yarda su faɗi komai. Sai dai ya makara don su kam jiki na rawa suka fara kora mishi bayani kamar haka. A lokacin da muka ɗauko ta mu huɗu ne. Tana ihu tana ƙarawa haka muka danne ta a motar. Muka shaƙa mata abin da ya gusar mata da hankali don gudun kar ta janyo a gane mu. A nan, inda kuka kama mu a nan muka kai ta shine me? Suka ji muryar shi da wani irin amo, wanda ya ƙara kassara 'yar sauran jarumtar da suke da ita. A nan yaron. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.